Alhamdulillah, jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda kuke jin mu tare da malamai shehunai wanda suke yi mana bayani akan abin da ya shafi ibadanmu. A cikin wannan shiri akwai Sheikh Dr. Yusuf Ali wanda zai karanto mana tarihin salihan bayi a ciki. A karamukallahu, barka da zuwa wannan shiri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sallama za ka yi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. To ai yadda ya aka gabatar da ba abin da za a yi.
Eh, shi ke da bismillah, bismillah.
Saboda haka yau nasiha mu ta yau shine akwai babban malamin nan, babban wali nan, Abu Yazid al-Bastami, wanda ya kasance ya yi niyyar tafiya Baghdad saboda neman ilimi. Shine mahaifiyarsa sai ta bashi dinare wato kamar guda 40 daga cikin irin abin da ya gada daga wajen mahaifinsa. To saboda haka da suka tafi da shi da sauran ayari, to shine sai kuma 'yan fashi sai suka tsare su da suka kwakwace kayayyakinsu, abin da ya shafi kuɗi da abubuwa dai masu tamani. Shine sai suka zo kan shi Abu Yazid al-Bastami, yaro ne kuma duk a cikin tsimma. Suka tambaye kai kuma akwai wani abu da kake da? Yace ina da. Menene? Yace ina da dinare 40. Yace ka wannan kai sha sha mahaukaci, yanzu kana da dinare 40 za a ganka haka kawai. Shi sai su suka bar shi kawai, sun ɗauka kawai mahaukaci ne kawai. To akwai babban su yana can a wani kogo a zaune, shine suka je suka ba shi labari cewa gashi abubuwan da muka tattaro na wayannan matafiya. Sai ce duk gaba ɗaya? Sai ce a'a, da akwai wani shaya wai da muka tambaye shi wai sai ce wai yana da dinari 40. To mu sai muka ɗauka da wannan dai mahaukaci ne, saboda shi kansa ma yaya yake ballanta a cewa har zai mallaki dinari 40. Sai ya ce to ku je ku zo min da shi. Shine sai suka zo suka tafi da Abu Yazid al-Bastami. Sai ya ce kai nawa ne a wajenka? Ya ce ai ina da dinari 40. 40 ina suke? Kawai sai ya fito ya miƙa masa. To kai menene ya sa ba kai waɗansu dabaru ka ɓoye kamar yadda mutane suke ba, sai da kyar tukunna an ƙure su sannan ne suke fitowa da abin da aka nema ba? Amma kai kawai da kanka ka ce kaza ne a ƙirga aka haka ɗin ne, sannan kuma ka bayar. Sai ce to ai lokacin da zan taho ne mahaifiyata ta kama hannuna take cewa da ni duk abin da za ka yi ka ɗauki alkawari a wajena cewa lallai za ka yi gaskiya. To ni tun da ike na ɗauko alkawari daga wajen mahaifiyata akan cewa zan yi gaskiya, to wannan ce ta saka da aka tambaye ni na faɗi gaskiya da kuma fito da su na bayar. Sai shi wannan shugaban wato ɓarayi, su shugaban 'yan fashi, wannan boss ɗin nasu ce la haula wala quwwata illa billah. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wannan ku duba ku gani, mahaifiyarsa ce ta ɗauki alkawari a wajensa ya riƙa yin gaskiya, kuma ya yi wa mahaifiyar biyayya, kuma ya ci gaba da yin gaskiyar. Amma mu ga shi mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi gaskiya, amma ga shi shi ya halicce mu, yana ganin mu duk abin da muke. Shi ko wannan yaro mahaifiyarsa ba ta ganinsa.
Amma da haka yayi biyayya gare ta. Amma mu da muke da Ubangijin da yake da iko akan komai yake kallon mu, muke ci gaba da saba masa akan idansa. Saboda haka gaskiya ni ne daman ne muku jagoranci a wannan fashi. Saboda haka ni yanzu na tuba a hannun wannan yaro, ba zan ƙara yin fashi ba. Sai su ma suka ce, to ai dama kai ka samu wannan aiki, kamar irin yadda ka jagorance mu a wannan aiki na saɓo, na ɓarna, na fashi, muka ci gaba da yi ma biyayya, to yanzu kuma ka jagorance mu wajen tuba, mu ma mun tuba. Sau daga wannan kissa abin take nunawa muhimmancin gaskiya. Komai za ka yi gaskiya, kamar yadda ake cewa Sa'adu Zungur yana faɗa, komai ta ka ja maka kafiya. Kuma mun ga muhimmancin biyayya ga mahaifiya. Saboda haka wannan babban yan fashi ce, to duk gaba ɗaya ma kayan da aka karɓo na waɗannan mutane, albarkar wannan gaskiyar wannan yaro da biyayya da mahaifiyarsa, a mayar musu. Mu kuma mutane sun tsira daga sharrinmu nan gaba. Saboda haka wannan shine muhimmancin gaskiya da kuma albarkar biyayya ga iyaye. Ya kamata kuma waɗanda suke irin wannan aiki su ma su ji tsoron Allah kamar yadda waɗannan suka ji tsoron Allah, saboda duk abin da suke Allah ta'ala yana ganin su. Wannan shine dai nasiha ta mu ta yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
To alhamdulillahi, yanzu kuma sai mu je ga yadda za mu gabatar da ibadanmu a wajen Ustaz Sani Shu'aibu. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in mana matashiya ne akan wasu raka'o'i guda biyu da akan yi su idan an shiga masallaci, waɗanda ake kiransu tahiyyatul masjidi, wato da Hausa gaisuwar masallaci. Wato da yawa mutane za su shigo, an kiran sallah, ma'ana lokaci ya yi, da liman watakila ma ya kusa shigowa, ko ku a'a ba ma a kiran sallah ba, amma zo an taru kamar yadda annabi yake umarni. Abu ne wanda yake ina da kyau mutane su dinga zuwa masallaci da wuri, shi ma wani abu ne da wanda Allah yake ba da lada mai yawa a cikinsa. To ina so in sanar da mutane, idan ka shigo ba daidai ba ne da ka shigo kurin ka naɗe ƙafarka ka zauna. Ka tashi ka yi waɗannan raka'o'i guda biyu waɗanda ake kiransu tahiyyatul masjidi. Ko da wace sallah ce za ka yi su a cikin sallolin nan guda biyar. Asuba ce, azahar ce, la'asar ce, magariba ce, isha ce, tun da kafin a fara sallar ake yin su. To amma sai ga mutane ba sa kulawa. Akwai lada mai yawa a cikin yin waɗannan raka'o'i guda biyu. Ina jan hankalinmu mu dinga ƙoƙari don ganin mun yi raka'ata alfajiri a gida, kuma mu ce idan mun zo ba za mu komai ba. A'a, abin da malaman suka ce, idan ka shigo masallaci ba ka yi raka'atul fajr a gida ba, idan ka yi raka'atul fajr ɗin nan raka'a biyu, to sun zaunewa ma wannan tahiyyatul masjidi, wato ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Allah zai baka ladan irin waɗannan wannan abubuwa. To wannan tunda abin nan ɗan ƙanƙanin lokaci ne yanzu, wato maimakon awa guda yanzu minti 25 ne, sai in ce assalamu alaikum jama'a.
To alhamdulillahi, yanzu sai mu koma wajen Malam Urwatu Jafar domin jin nasihar mu ta yau.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasiha mu game da salati na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke jan hankalin jama'a shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da adadi, ya zo da babu adadi. Wanda ya ce zai yi da adadi daidai bai saba ba. Wanda ya ce da ta yi ba adadi shi ma bai saba ba. Akwai salati uku da annabi ya faɗa da safe da yamma. Akwai salati ɗaya, akwai salati 10, akwai 1000, akwai fiye da haka. Akwai inda ya faɗi fa adadi ya ce inna aulan nasu bi yawmil qiyam da akasarum alayya salatan. A riwayar Tirmizi bi sanadin hasanin.
Na kusa da ni mafifita a wajena a ranar tashi alkiyama masu yawaita mun salati. Kaga yawaitawa ya ce. To daga nawa ne yawaitawa? Daga ɗaya ne ko 10 ko 100 ko 1000? Akwai salati Abu Hafs ruwayarsa Ibn Shahin, manzon Allah yana cewa wanda ya man salati 1000 ba zai mutu ba sai ya ga gurin zaman sa aljanna. To da ka yawaita salati ga ma'aiki, yawaitawa ko da adadi ko miliyan ko biliyan ko nawa ne. 10 nan a ruwayar Dabarani fisagir wal Ausat a duba. Akwai ruwayar wancan wanda wata ruwayar ma ba ta Dabaranin ba. Manzon Allah ce wanda ya man salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya man 10 Allah zai masa 100. Ashe akwai salati 10 ga annabi. Wanda ya ce zai salati 10 ga annabi, akwai hadisin yana nan cin at-targhib wa tarhib a babin salatin manzon Allah. Akwai ruwayar Tabarani fisagir wal Ausat. Wanda ya man 100 Allah zai masa 1000, wanda ya man 1000 manzon Allah yana cewa in ya je lahira ko 100n ne kai, to Allah zai shafe sunanka daga cikin munafukai da sunan mutanen yan wuta, zai zauna da kai tare da mutanen shahidai a lahira. Kenan abin da nake son ji hankali, akwai salati 10 ga annabi daga annabin. Saboda haka wanda ya ce salati 10 ga annabi, jan hankalin saboda wannan a wani masallaci wani ya ce salati 10 ga annabi, shi liman sai da aka yi ga har DPO yan sanda har hakimi ana shari'a. Me yasa aka ce salati 10 ga annabi? Don Allah mu riƙa ɗaukan addini da sauƙi, matuƙar annabi bai ce kar a yi ba, to a ƙyale wanda ya bana tana manzon Allah ce wanda ya mai salati ɗaya Allah zai 10, wanda ya 10 a ruwa Dabarani, to akwai salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, yanzu kuma sai mu fada cikin tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana. Wannan tambaya daga wata baiwar Allah ce, ta ce, Malam, dan Allah idan mutum yana zuwa neman kuɗi wani gari, a ƙa'idan musulunci kwana nawa zai yi sannan ya dawo gida? Allah ya mai da malamai gida lafiya.
To ban gane abin da take nufi cewa idan mutum ina neman kuɗi ba, ta ce idan mace ce take neman kuɗin ta yi tafiyar ba, ko kuwa namiji, ko kuwa aka bar abin a buɗe, idan mutum ya yi tafiya kwana nawa ne lokacin da ya kamata ya dawo gida? Wataƙila ta an yi wani bayani ko ba yi ba?
A dai ni fahimtar da ne ko a kan namiji kenan magidanci wanda yake da iyali.
To idan namiji yana da iyali, akwai maganganu na maganar Sayyidina Umar ibn Khattab da ya ji wata mace tana gida, tana kwance a kan gadanta, tana waɗansu karanta waɗansu baituttuka. Daga cikin baituttukan ban manta ba, akwai take cewa fa wallahi laulallahu tuhsha a waƙibo lazal min haza sariri jawanibo. Wato ba dan tsoron Allah ba, ba dan ina jin tsoron ba, ba dan tsoron Allah ba, na rantse da Allah ba dan tsoron Allah ba, da ƙarshen abin da zai samu mutumin da ya saba da gyaffan wannan gado na wasan girgiza, wato da ta jawo wani mutum ya zo sun kwanta saboda mijinta ya tafi yaƙi, an daɗe ba a dawo ba. To kaga wannan ne ta jawo Sayyidina Umar aka ce ya zo ya kirawo mata, yaushe ne iya tsawon zaman da in mutum ya yi tafiya mace har zai zama tana buƙatar namiji ko a ga ya ɗauki lokaci. A taƙaice a nan ne da ake maganar, an magana kwana 4, an yi maganar wata 4 ma. An yi maganar wata 4, an yi maganar kwanaki da galibi galibi dai wata 4 in mutum yi tafiya ya kamata ya dawo gida. Wannan shine sawa'un neman kuɗi ya tafi, neman ilimi ya tafi, in dai har yana da matar da bacin an tafi rihila akan neman ilimi, wato tafiya akan neman ilimi abu ne muhimmi, amma ba cewa aka ka tafi ka je ka zauna ba. Su dokta ɗin nan sun yi tafiya ma watakila an manta ina suka tafi ne ba san ina suke ba, amma sannan bai da mace. Saboda haka Qur'ani kawai ya tafi nema, kuma sai da aka kammala komai Allah ya yi shi sannan aka dawo gida. Kaga ba su ba kaɗai ba, duk alarammomin nan da ake da su a garin nan, in ka bi su ka tambaya za ka ji sun gaya maka, ai mun je a Borno, mun je gari kaza, mun je Gashuwa, mun je Guru, mun je Jakusko, mun je ina ne, za ka je garuruwa iri-iri inda suka je, mun je Gaida, duk dan neman Alƙur'ani. Kuma wannan babu magana, wataƙila a gida ma sai a ta neman su a ina suke, a ina suke, ba gansu ba. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi wannan ya danganta idan mutum ya tafiyar nan Ya san yadda zai yi ya gaggauta, ina da iyali a gida, to ya dinga ƙoƙarin da zai yi ya dawo domin ya kula da haƙƙinsu su ma. Musamman wanda zai tafi ɗin ma ko da wata 4 ne ka bar su babu abinci, wannan ya wajibi ne kai maza ka dawo nan da nan, ba sai an yi maganar wata 4 ba. Don an yi maganar raba kwana ma da ake cewa ɗin nan, ko kuma iyakar auren mutum ya auri mata 4, kaga ko da misali kwana ɗaya ɗaya za ka yi, kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba kwana ga matansa, kwana ɗaya ɗaya yake yi, to kaga wataƙila kwana 4 ɗin nan in kai tafiya ya kamata a ce ka dawo, in dai ba kuma wani abu ne wanda yake muhimmi kake jira ba ka yi shi ba. To in kuma kwana biyu biyu ake yi yadda kamar al'ada ta saba, to shi ma za ka ga kwana 8 kenan. To idan kuma duk muka rabu da kuma muka ɗauka wata 4 matan nan da ta faɗa sai na Umar, to shi kenan sai a bashi a wata 4 kawai. Ya kamata a yi ƙoƙari a dawo. In dai gida lafiya, akwai abinci, akwai komai, ba wani abu da buƙata, har abin ma asibiti da su wane ne duk an bayar, da buƙata ta taso a maza a tafi, ga kuɗi nan a jiya a kai yara, ko ke ki tafi kanki dan ki je ki kaza, to wannan babu laifin an yi haka.
Na. To wannan kuma ta ce, Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne yana cikin yin sallar isha'i, sai ya manta ya yi karatu a ɓoye, kafin ya idar sai ya tuna, yaya mutum zai yi?
To, ga waɗanda dai suke karanta littattafai na fiƙihu sun san a inda musamman a mazahar Malikiya cewa karatun sallar isha raka'o'i biyu na farko a fili ake yi, biyu na ƙarshe kuma ana yi ne a raɗe, wato a hankali. Saboda haka idan mutum ya kasance karatun da ake yi a fili ɗin sai ya manta sai a ɓoye, to saboda haka idan ya kammala sallah zai yi sajjada kabli, wato kafin ya yi sallama. Raka'o'i biyu na ƙarshe waɗanda ake yin karatunsu a ɓoye, to idan aka zauna aka yi tahiya, to kafin a yi sallama sai a yi sajjadoji guda biyu, sannan sai a zauna, tun da ƙabali ne ba sai an sake yin tahiya ba, sai a yi sallama. Amma idan ya kasance a raka'o'in biyu na ƙarshe waɗanda ake yin karatunsu a ɓoye, ko da a waɗansu sallolin ne ba a ishar ba, amma karatun a ɓoye ake yi, dama sallolin da muke yin su a fili a yi dama sallar asuba ce kawai dukkaninsu a fili, sai dai ko idan ta juma'a ce. Sai kuma irin wanda aka yi magana a makon da ya gabata na abin da ya shafi sallar idi, su ne ake karatunsu dama gaba ɗaya a fili. To amma muna magana ne akan farillai guda biyar ɗin nan, to su ne suke da wasu daga cikin suke da irin wannan ƙa'idoji ɗin. To idan ya kasance wanda ake yi karatun nasu ne a ɓoye, sai kamanta sai kai a fili, to wannan shi ne sai ka bayan ka idar da sallar gabaki ka yi sallama, to sannan ne kuma sai ka sake komawa sai ka yi sajjada, wato ba'adi kenan. Wancan ƙabali ma'ana kafin sallama, wannan ba'adi bayan sallama, sai ka yi sajjadoji guda biyu, kuma nan za ka yi tahiya, sannan sai ka yi sallama. A gane yadda dai ka'idar take, duk lokacin da ya kasance mutum yake yin sallah sai ya yi ƙari, to ƙari ɗin shi ne yake jawo a yi sajjada ba'adi. Idan ya yi ragi, ragin shi ne yake jawo a yi sajjada ƙabali. Amma fa a gane ragin idan ya kasance a sunna ne ba a farilla ba ne. Saboda haka ana da buƙatar lalle a san farillan sallah da sunnonin sallah da kuma mustahaban sallah, dan a san a yaushe ne idan an rage wannan sajada za a yaushe ne idan an rage sallah ma gaba ɗaya babu, sai ka sake wannan raka'ar.
To idan haka ne, ashe kenan in kai karatu a fili kaman ƙari kenan kai wannan muryar, in kai a hankali kamar rage kai. To shi ne sa su ma suka ɗauki irin wannan hukunci na daɗe da ƙari ɗin, kuma wallahu alam.
To alhamdulillahi. Wannan ma ta fito daga wata baiwar Allah, ta ce, don Allah malam, tambaya ta ita ce, mace ce mai haila, al'adarta kwana 8 take yi, amma a wannan karan sai ya yi kamar ya ɗauke a kwana 5. To sai ban yi wanka ba, sai da na ƙara kwana 1, sannan sai gashi kuma ya dawo. To zan rama sallar ɗayan nan, rana ɗayan nan da ya tsallake, ko kuma me ya kamata na yi? Na gode malam.
A ƙa'ida da ta jinin haila, musamman mazhabin Malikiya, ko da sau ɗaya tun kuɗa ɗaya ta ganshi, ko ruwan hanta hanta ko goro goro ta ganshi, ko sau ɗaya ne, haila ce wannan. Sau da aka duk lokacin da ganshi in ya ɗauke, ba a ce ta jinkirta sai wani lokaci ba. Matuƙar ƙa'idojin da ko sharɗai ko abubuwan da ke nuna alamar ɗaukewar sai bayyana, to ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Idan ya dawo sai ta daina sallah ɗin, shine ƙa'ida. Amma kamar da take tambaya, kamar misali na ta jina wato mu'tada ke wacce ta saba kwana 8 ke mata, to kuma ba lalle ba ne a ce sharɗi ko ƙa'ida sai a kai kwana 8 ɗin. Kamar ta nuna sai ɗauke mata kafin cikan kwana 8, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Kamar ta ce ya dawo mata, to shikenan ta daina sallah ɗin, wato dai wannan jinin ne dai shine ɗin ya sake dawowa. Abinda ƙa'ida ta malamai suka ce, matuƙar jini an sami kwana 15 da ɗaukewarsa, kuma sai ta ga wani ya dawo ko kuma ta ga jini ya zo, to wannan na biyun da ya zo wani jinin ne sabo, matuƙar an samu tsakani kwana 15. In ba a samu ba, to wannan ɗin ne shi ne sake dawowa. Duk lokacin da ya ɗauke shi kenan ta wanka ta sallah, in ya dawo ta daina sallah har sai ya ɗauke. Ƙarin da za ta yi a kwana 8 da za ta yi ƙarin, ba ƙari za ta yi a matsayin ya ɗauke ta yi ƙari ba, a wannan sai in ya dawo ta daina sallah. Amma abin da malaman suka ce, da dai kwana 8 ne sai ya wuce ya kai mata yau gashi yau 9 bai ɗauke ba, to abin da su malamai suka ce sai ta ƙara kwana 3, ko kuma yau ne kwana 8 zai ɗauke bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana 3. Kwana 3 nan ba fa lalle ne kamar da Mai Siraja Sali ke faɗa sai ta cika kwana 3. In ya ɗauke mata kafin cikan kwana 3, ta yi wankan ta, ba ta ce to ana ƙara kwana 3 gashi ya ɗauke ma a cikin ƙarin kwana 1, ko kuma ɗazu ma na ƙaran gashi da mana ya ɗauke. A duk lokacin da ya ɗauke ta wanka ta yi sallah kawai. To in ya zama sai kwana 3 ya cika, kaga jininta ya tashi daga kwana 8 ya koma kwana 11. To sai ta ɗauka jininta ya koma kwana 11, sai ta yi wankan ta ci gaba da sallah. Idan wani watan ya zo shi ma dai haka, in ya wuce mata kwana 11n, yau 11 ne gashi bai tsauke ba, sai shi ma ta ƙara dai abin da ba zai wuce 15 ba. Kar ya wuce ƙarin za ta yi kwana uku ukun nan, to kar ya wuce in yau ne na 15 a cikin ƙarin da ta yi, na ƙarin ya zama ta ƙara ya kai kwana 3, da 12 ne 13, to ya zama kenan ba za sake ƙara kwana 1 ba. Kawai za ta yi wanka ta ci gaba da sallar ta nemi magani.
To akwai tambayar ta fadda kai.
Yau tambayar ta shine Wannan da ta kwana 8 tana yin al'adar nan.
Ba amsa mata.
To wani sallah nata.
Jini ya yanke, ba ta yi wanka ba har sai washe gari.
Sannan jini ya
Sai jini ya dawo. To wannan sallar kwana ɗayan nan Za ta rama ko
Za ta rama su. Za ta rama. Za ta rama. Za ta rama.
To alhamdulillah.
Eh, za ta rama tunda ai jini ya ɗauke mata.
To alhamdulillah. Bayar Allah da ta yi wannan tambaya, alasa ta ji, kuma da fatan dukkanin jama'a sun karu. Masu sauraro, a nan za mu dakata da wannan shiri na Dausayin Musulunci, sai kuma mako mai zuwa insha Allahu za a ji mu tare da malamai kamar yadda aka ji sun ba mu fatawa. Sashen shirye-shirye na gidan rediyon jihar Kano shine yake ɗawainiya da wannan shirin. A madadin malamai da kuka ji, akwai Sheikh Dr. Yusuf Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai Sheikh Sani Shu'aibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai Malam Urwatu Jafar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Maimuna Ali ita ce ta sada da ku, ni Habib Musa Gwangwazo da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, ku huta lafiya.